أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwana mata da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan, ina fara mana da sallama da gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a safiyar yau Lahadi, 5 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda shine daidai da 22 ga watan biyu shekara ta 2025 miladiya. A wannan majalisi da yake gudana a wannan masallaci, wanda shine zama na biyu a cikin wannan wata a wannan shekara, cikin sura mu mai albarka, Suratul Kahf, wanda a jerin gwanan zaman da muka ci gaba a cikin wannan sura, wannan shine zama na ga 23 kenan ko a cikin tafsirin Suratul Kahf baki ɗaya da muka ɗauko daga shekarar da ta gabata. Zan fara da ba da uzuri na tsaikon jinkirin fara karatu da muka samu saboda wasu dalilai da suka sha kaina. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya sa hakan ba zai ƙara maimaituwan mana ba a lokuta masu zuwa insha Allah. Allah ya sa kuma jinkirin alkhairi ne. Jiya idan ba a manta ba, lokaci ya cin maman, muna tsaka da ƙissar mu ta ƙarshe a cikin wannan sura, Suratul Kahf, wato ƙissar Zulqarnain, wannan ma'abucin mulki da dama da Allah Maɗaukakin sarki yake labarta mana a cikin wannan sura mai albarka, inda Allah yake ba mu labarin irin dama da ya basa na tafiye-tafiye da yake yi a ban ƙasa da kuma saƙon Allah Maɗaukakin sarki da yake isarwa. Lokaci ya cin mana, mun tike a ƙarshen inda ya je magharibar shamsi, wajadaha taghrubu fi ainin hami'atin wa wajada indaha qauma. Mun karanta ina jin ayoyi qala amma man zalama, ba mai fashin baki a kansu ba, don haka insha Allah ta'ala malama za a maimaito mana ayoyin ƙarshe na jiya guda biyu, sai mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا.
Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana ayar da ta gabaci wannan cewa ya ba ma wa Zulƙarnaini zaɓi guda biyu game da waɗannan mutane da ya samu a wannan bigire. Imma an tu'azziba wa imma an tattakhidha fihim husna. Ko dai ka azabtar da su sakamakon saɓa ma wa Allah Maɗaukakin sarki da suke yi, sakamakon rashin bauta wa Allah Maɗaukakin sarki, sakamakon shirka, sakamakon fasikanci, kamar yadda muka ji malamai masu tafsiri sun ambata ma'anonin da hakan yaka iya ƙunsa. Ko dai ka azabtar da su bisa adalci na Allah Maɗaukakin sarki na cewa sun cancanci a azabtar da su, inda malamai suka ce wannan azabtarwa wace iri ce, ko dai a kashe su, ko kuma a riƙe su a matsayin bayi, ko kuma a yi musu wasu abubuwa waɗanda dai suke ƙunshe da sunan nau'i na azaba da za a iya yi wa ɗan adam sakamakon abin da ya aikata. Wa imma an tattakhidha fihim husna, ko kuma ya zamanto an yi musu afuwa, an mu'amalance su da abin da yake ba sakamakon abin da suka aikata ba, sai ya zamanto su sun yi mara kyau, su sun yi mara kyau, amma an mu'amalance su ko an yi musu abin da yake mai kyawu ne ƙasa da abin da suka cancanci a yi musu, saboda wataƙila wannan ta iya yiwuwa ya tausasa zukatansu, ya sa su saurari kalmar Allah, sai ya zamanto kamar hanzari ne Allah Maɗaukakin sarki ya ba su. To mecece amsar da Zulƙarnain ya bayar? Qala amma man zalama, sai ya ce Sai dai shi wanda ya yi zalunci, wani irin zalunci? Shi sa malaman da suka ce kafirci suka fi ƙarfin hujja a wannan fuskar, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana a cikin surat Luqman, inna shirka la zulmun azim, lallai shirka zalunci ne babba, zalunci ne mai girma. To a nan tun da Allah ya ce amma man zalama, wanda ya yi zalunci, sai malamai suka ce to ai babu nau'in zaluncin da ya fi shirka. Da haka a nan gurin kai tsaye sai a ba ma wa fassara cewa azzulmu a nan yana nufin shirka. Don haka waɗannan mutane da ya samu a wannan bigire mushrikai ne. Qala amma man zalama, wanda ya doge ya tsaya akan shirka, yake amsar kalmar Allah, yake amsar wa'azin da Zulqarnain ya je da shi, to ga abin da zai yi mishi na hukunci. Nu'azzibuhu, sai ce fa sawfa nu'azzibuhu, za mu yi mishi azaba. Wannan azaba da za a yi mishi ba wai azaba bace ba ta zalunci, azaba ce ta dama ya cancanci a yi masa, kuma azaba ce ta cewa Allah ya ba shi zaɓin dama ko ya musu azaba ɗin ko ya ƙyale su. Sannan kuma ƙari akan haka, summa yuraddu ila rabbihi fa yu'adhibuhu azaban nukra. Wannan kafiri ko wannan mushriki, bayan wannan azaba da Zulqarnain zai masa, zai kuma koma zuwa ga ubangijinsa, zai samu azaba wadda take mafi girma. Ma'ana ba iyakar zancen kenan a nan ya ƙare ba. Kun ga a nan gurin an ba su wani saƙo na cewa rayuwar duniyar ba ita kaɗai ba ce ba, ba a nan za a ƙare ba, akwai wata rayuwa a can. In kun ji azaban nan mata muku wahala, to ta can ta fi muni, ta fi azabtuwa, ta fi wahalarwa, kuma ita ce madawwamiyar da za ku dawwama a cikinta. Shi sa ya ambace ta da cewa azaban nukra. Wa amma man amana wa amila saliha, sai ya ce shi ko wannan wanda ya yi imani ya aikata aiki na ƙwarai, to dama shi imani me yake yi? Yana goge abin da yake bayansa ne. Al-imani ya jubbu ma qablahu, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa. Ya yi imani, imani kaɗai baya kuɓutar da bawa. Shi yasa za mu ga a cikin Alƙur'ani duk inda aka yi maganar imani sai an yi maganar me? Aiki. Wa amma man amana wa amila saliha, duk wanda ya yi imani ya yi aiki na ƙwarai. Aiki na ƙwarai yaushe yake amsa sunansa aiki na ƙwarai? Shine sanda aka yi sa an tsantsanta shi, an kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da wannan aiki, an nufaci Allah a wannan aikin, ba a haɗa shi da wani a cikin bautar ba. Sannan kuma an bi shari'ar da Allah ya saukar game da wannan aiki ɗin. A lokacin su an bi shari'ar annabin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko da shi a wannan lokacin, an bi hukuntawar, an bi tsarin. A wannan lokacin an bi shari'ar da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita da tsarinsa, to wannan aiki shine aiki na ƙwarai ɗin. Da haka lokacin Zulƙarnain sai ya ce fa amma man amana wa amila saliha, wanda ya yi imani kuma ya yi aiki na ƙwarai, fa sanaqulu lahu min amrina falahu jaza'an husna, to yana da kyakkyawan sakamako, yana da kyakkyawan sakamako da zai samu. Wa sanaqulu lahu min amrina yusra, sannan kuma mu game da mu a al'amarinmu za mu mu'amalance shi da kyakkyawa, za mu mu'amalance shi da sauƙi, za mu mu'amalance shi da tausasawa. Idan muka fahimta za mu ga cewa a can gurin da ya yi maganar azaba sai fara maganar azabar da take za a yi wa mutum a nan duniya kafin ta me wadda take a ranar gobe kiyama. A nan kuma walahu jaza'an husna, sai fara ambatan kyakkyawan sakamako wanda shine na me, na gobe kiyama, inda Allah madaukakin sarki ya ce lil ladina ahsanul husna wa ziyada, waɗanda yake sun aikata kyakkyawa, sun kyautata aikinsu, suna da kyakkyawan sakamako a gurin Allah madaukakin sarki a ranar gobe kiyama, wanda shine aljanna madaukakiya. A nan kyautatawa sai ya fara jingina ta gawa ga Allah Maɗaukakin sarki. A can magana ta azaba sai ya fara jingina azabar da zai yi musu su kafin azabar Allah Maɗaukakin sarki. Wannan yana nuna tsantsar ladabi ga Allah Maɗaukakin sarki a lokacin da duk aka zo ake magana akan abin da yake ana jingina shi ga Allah, duk da cewa azabar tasa ce, duk da cewa damar tasa ce, duk da cewa cike hukuncin yake da adalci, Amma akwai abubuwan da akwai tsantsar ladabi idan mutum zai yi sa, idan nagartaccen bawa ne, domin nuna ƙanƙan da kai ga Allah Maɗaukakin sarki. Sannan kuma a kwaɗaitar da mutum zuwa ga abin da yake ya fi girma gurin jin daɗi, gurin dawwama, gurin ƙyale-ƙyale, sai aka matso maka da shi kusa domin ka ƙara samun karsashi gurin kwaɗaituwa da abin sama da abin da yake ƙawace a cikinsa taƙaitacce ne. Abin da yake gurin Zulƙarnain, saboda za a yi kyakkyawan mu'amala, saboda za a yi mishi kyakkyawan magana, saboda za a gaya mishi kyakkyawan lafazi, takaitacce ne ɗan kaɗan da bai kai ko sofa ne cikin abin da yake kyakkyawa na gurin Allah Maɗaukakin sarki ba. Sai ya jingina nashi, ya jinkirta nashi da yake ba komai ba, sai ya fara ambaton na Allah Maɗaukakin sarki wanda shine shakundin, wanda zai fi zabarar da su zuwa ga abin da yake na zai iya kwaɗaitar da ɗan adam ya sa ya ji cewa zai anshi wannan saƙon. Wannan shine zuwa ga ƙarshen abin da ya faru tsakanin shi da waɗannan mutane wanda ya tarar da su a daidai wannan bigire ɗin wanda yake na maghribar shamsi, ma'ana mafaɗar rana. To a nan gurin akwai wani matsala da ya kamata a ce tun jiya mun yi magana a kanta. Mun ji inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ƙulna ƙala ƙulna ƙala. Mun kuma yi magana akan cewa malamai masu tafsiri sun tattauna akan matsalar shin annabi ne ko ba annabi ba ne ba. Jiya da ta insha Allah duk mun fahimci wannan. Yabqa wata matsala guda ɗaya, wane ne Zulqarnain yake magana da shi ɗin nan ne? Allah ya ce qulna, sannan kuma an ce qala, ya ba da amsa. To waye ya faɗa mishi, waye yake ba da amsar? To malamai masu tafsiri sun yi maganganu da yawa, wanda suka ce annabi ne, wannan yana daga cikin hujjarsu. Suka ce tunda har yake ba da amsa, Allah ya ce ƙulna, shi ya ce ƙala, to ya nuna kenan magana ce yayi da ɗan saƙon Allah Maɗaukakin sarki a matsayin an aiko masa mala'ika ta fuskar wahayi ya isar masa da saƙon Allah Maɗaukakin sarki. Sa'ilin da waɗanda suka ce ba annabi ba ne ba suka ce a'a, ba wahayi ba ne ba, ba mala'ika ba ne ba yake magana da shi, yana magana ne da annabin wannan zamanin da yake rayuwa a cikinsa. Ana gaya masa ga abin da Allah ya yi umarni a gare shi da ya yi, shi kuma yana ba da amsa da cewa ga shi. Wasu kuma malaman suka ce a'a, duk waɗannan hukunce-hukunce na cewa wanda ya yi zalunci a mai kaza, wanda bai yi zalunci ba, ma'ana bai yi shirka ba, ga hukuncinsa, a rubuce yake a cikin shari'arsu. Shi kuma da yake karantawa yake aiki da shari'ar shi ne sai yake faɗar shi yanzu ga stand ɗin na tabbatar da cewa ya bi wannan shari'ar sau da kafa, domin bai faɗi wani abu wanda yake saɓanin abin da aka yi umarni da shi ɗin ba. Allah ya ce wanda ya yi zalunci ko dai a mai azaba ko kuma a yi me, ko a yi mishi afuwa. To shi ɗin kuma da ya zo, ai shi ma ba wani abu ya faɗa baƙo ba, cewa ya amma man zalama fa sawfa nu'azzibuhu thumma yuraddu ila rabbih fa yu'azzibuhu 'azaban nukra wa amma man amana wa 'amila salihan falahu jazaa'an husna wa sanaqulu lahu min amrina yusra. Wannan dama abu ne tabbatacce a wahayin Allah madaukakin sarki, ba baƙon abu ya faɗa ba. Da haka kamar cewa ya karanta abin da Alƙur'ani ya ƙunsa ne yana tabbatar da shi, ya karanta abin da yake saƙon Allah Maɗaukakin sarki a wancan shari'ar na wancan zamanin yana tabbatar da shi. Kamar ke ce yanzu kina karanta Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni ga muminai, ya ku muminai ku aikata kaza, ku aikata kaza, ku aikata kaza. Ya Allah zan aikata, ko ya Allah na aikata. Amsa kike bayarwa ga wannan abun ba tare da cewa Allah Maɗaukakin sarki yana magana da ke kai tsaye a wannan lokacin ba. Allah ya sa bayanin ya fito. Da haka waɗanda suka ce ba annabi ba ne ba, irin waɗannan amsoshin suke bayarwa domin ba da amsa akan wannan ƙulla da ƙala a matsayin kamar tattaunawa ce. Don haka dai Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa kamar an masa umarni ne ta fuskar ko dai wahayi ga wanda suka yarda cewa annabi ne, ko kuma shari'a, ko kuma saƙon Allah Maɗaukakin sarki ala lisanin annabin lokacin da yake rayuwa, kuma Zulƙarnain ya bi wannan umarni sau da ƙafa kuma ya tabbatar da shi, kuma ya nuna tsantsan ladabinsa ga Allah Maɗaukakin sarki gurin tabbatar da wannan umarni. Don haka wannan shine abin da ya faru tsakaninsa da waɗannan mutane da ya samu a wannan bigire ɗin.
Daga nan kuma sai mu ji menene abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da gaya mana game da abin da ya faru. Na malama.
ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa thumma atba'a sababa. Al-Hafiz Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya ce thumma salaka tariqan, sai ya sake bin wata hanyar. Ma'ana a nan gurin kuma ya gama da duty ɗin da aka bashi a wannan bigiri, ya gama isar da hukunci, ya gama tabbatar da aikin da aka ɗora masa a nan gurin da ya samu kansa. Zai tsaya a nan gurin? A'a, sai ya ci gaba da tafiya. Fasara min maghribi shamsi ila matli'iha, da ya je zuwa ga mafaɗar rana, yanzu kuma sai ya tafi daga mafaɗar rana zuwa ga me? Mahudar rana. Sai ya ina kenan? Gabas. Wa kana kullama marra bi ummatin qaharahum wa ghalabahum wa da'ahum ila Allah azza wa jalla. Malam ya ce duk sanda ya bi wasu al'umma, ya bi wani gari, yana kiran mutanen wannan gari ko wannan bigire ko wannan ƙauye, da duk inda ya samu mutane yana kiransu zuwa ga bauta wa Allah Maɗaukakin sarki, baya ƙyale su. Fa inda kullama marra bi ummatin, in ya wuce wata al'umma, qaharahum, yana rinjaya su, wa ghalabahum, yana yin galaba a kansu, wa da'ahum, yayi da'awa a gare su, ya kira su ila Allah azza wa jalla, zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Fa in ata'uhu, idan sun masa da'a, shikenan me zai faru? Sai a zauna lafiya ko? Wa illa, idan kuma suka ƙi, azallahum wa arghama anafahum, sai ya ƙasƙantar da su, ya turmuza hancinsu. Domin Allah ya bashi ne, ya bashi dama, shi kuma aikinsa amfani da mulkin nan da ƙarfin nan da ikon nan da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, yana amfani da shi ne gurin me? Ɗaukaka kalmar Allah. Wastabaha amwalahum wa amti'atahum, ya halatta dukiyoyinsu da abubuwan da suka mallaka a matsayin kamar mu ce ganima kenan ko, dan ya ci su da yaƙi. واستخدم من كل أمة ما تستعين به جيوشه على أهل الأقاليم المتاخمة لهم. Duk sanda ya ci gari, to abin da ya samu a wannan garin yana amfana da shi a cikin abin da yake zai ƙarfafi tafiyarsa na abin da wannan garin ko wannan al'umma suka mallaka na ƙarfafar rundunarsu. To ba ya kawai yana yaƙar su ba ne bai wuce, a'a, idan ya ci gari yana amfana da garin, in ya ci gari yana amfana da kayan yaƙin wannan mutanen garin ko da barbarun yaƙi ko wasu abubuwa da suke da shi wanda za su amfane shi gurin ƙara ƙarfafa ƙarfin da yake da shi. Wa zukira fi akhbari bani Isra'ila annahu asha 1600 sanatin yajubu al-arda tulaha wal ard. Malam ya ce an ambata a cikin littattafai ko labarai na Banu Isra'ila cewa ya rayu shekaru 6,000 yana kai komo a ban ƙasa tsakanin nan da can, faɗinta da tsayinta, yana yaɗa kalmar Allah. Wannan yana daga cikin labaran da aka ambata a cikin littattafa na Banu Isra'il. Hatta balagha al-mashariq wal magharib, malam ya ce har sai da ya kai wannan da aka ce a gabashi da yammaci, ya karaɗe ko ina kenan yana wannan aiki. Walamma intaha ila matla'i shamsi min al-ard kama qala ta'ala. Malam ya ce to lokacin da ya kai zuwa ga wannan matla'i shamsi, mahudar rana kenan, ko kamar yadda ya je mafaɗarta, to yanzu kuma ya zo mai mahudarta. Wajadaha tatlu ala qaumin, ya same ta tana hudowa ne ala qaumin, ai ala ummatin, akan ko a gurbin wasu mutane. Kamar dai bayanin da muka yi jiya, mahudar rana ba wai a nan gurin tsirar hudar ranar take ba, a'a, idan ta fito inda take fara haskawa a mu inda idanunmu ka iya gani na rayuwar ɗan adam. Amma daga ina take hudowa, akwai inda Allah Maɗaukakin sarki ya saman mata wanda yake shi kaɗai ya bar mawa kansa sani, ilimin mu bai kai zuwa ga nan ba. Da haka lam naj'al lahum min duniha sitra. Wasafin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba ma waɗannan mutane shine cewa ba su samu wata sutura ba, ba su samu wata katanga ba, ba su samu wata kariya tsakaninsu da samun hasken wannan rana ko ƙunar wannan rana ɗin ba.
Sai malam ya ce me ake nufi da wannan? Ai laisa lahum bina'un yakinnuhum, ba su da wani gini, ma'ana ba su da gine-gine waɗanda suke shiga su zauna a cikinsu wanda yake kare su daga zafin rana. Wala ashjarun tuzilluhum, ba su da bishiyu waɗanda suke ba su inuwa da za ta kare su daga zafin rana. Wa tasturuhum min harri shamsi, wanda zai zamanto wannan bishiyu sun ba su sutura daga zafin rana. Duk inda ya zamanto akwai bishiyu, ai ana samun sanyi ko daga zafin rana. Ko da baki je ƙarƙashin bishiyar kin zauna ba, idan guri akwai wadatar bishiyu, da kin shigo area gurin, duk tsananin zafin da ake zaki ji gurin yayi ne akwai sauƙin zafi, akwai ni'ima a wannan gurin. To su a wannan bigiran nasa babu bishiyu, babu gidajen da zai kare su. Kun ga ashe ba su samu abin da zai ba su sutura daga wannan rana ba. Qala Sa'id ibn Jubair, malam ya ka mana maganar Sa'id ibn Jubair rahmatullahi alaihi, ya ce kanu humuran qusara, mutane ne waɗanda suke jajaye. Mu a Hausa sai a ce fari ko fari, amma wanda yake mai sirkin jaja jaja. Qusaran kuma gajajjeru ne. Masakinuhumul ghiran, wurin zaman su koguna ne, ma'ana suna shiga kogunan dutse ne suna zama, ba su da gidaddaji irin waɗanda ake ginawa a zauna a ciki. Aksaru ma'ishatihim min as-samak, galibin abincin da suke ci daga menene? Daga kifaye ne. Wannan magana malam ya kawo ta a matsayin magana da ya hakaito ta daga Sa'id ibn Jubair. Qala Abu Dawud at-Tayalisi, malam ya kuma kawo mana wata magana wadda aka rawaito ta daga Abu Dawud at-Tayalisi, wanda yake cewa haddathana Sahl ibn Abi Salt sami'tu al-Hasan wa su'ila an qawli Allah ta'ala thumma naj'al lahum lam naj'al lahum min duniha sitra qala inna ardahum la tahmilu al-bina. Me ake nufi da cewa lam naj'al lahum min duniha sitra? Cewa wai ƙasar su, nau'in ƙasar da suke rayuwa a kanta a wannan gurin ba ta ɗaukar gini, ma'ana ko da an yi gini a kanta gini ba zai samu a menene ba, ba yi da ba ƙasar ba ta da ƙarfin da take riƙe musu gini, ma'ana nau'in ta baya ɗaukar gini idan an yi shi. Fa idza tala'at ash-shamsu taghawwaru fil miyahi, idan rana ta fito duk sai su gudu su shishiga cikin ruwa. Fa idza gharabat kharaju yatara'una kama tar'a al-baha'im, idan kuma rana ta faɗi to shikenan sai su fito suna yin yawo, suna yin kiwo, kai ka ce kamar yadda dabbobi suke yin kiwo, haka suke rayuwarsu. Sannan malam ya kuma kawo maganganu daban-daban, ciki har da maganar Qatada, ya ce zukira lana annahum bi ardin la tambutu la tumbitu lahum shay'a, ya ce an ce suna rayuwa ne a ƙasa wadda take ba ta fitan musu da tsiro kwata-kwata. Fahum idza tala'at ash-shamsu dakhalu fi asrabin, idan rana ta fito dakhalu fi asrabin, suna guduwa su ɓuya fi asrabin, ma'ana tarago tarago, tari tari, haka zaka ga suna guduwa suna ɓuya. Domin asrab yakan fi asrab yana zuwa kamar ana nufin mutane da za su tafi a group group, ba ma mutane kaɗai ba, har nau'i na dabbobi, duk wani nau'i na halitta da in sun tashi za su tafi ko za su yi tafiya, za su tafi a group group, layi layi, cikin tsari da wani yanayi wanda yake kamar yanzu tsuntsaye a sama in suna tafiya, ba suna tafiya irin wannan layi layi gungu guda ba, ko dabbobi in ana tafiya da su kiwo, to irin wannan shine ake ce mishi fi asrab, wani tsari ga yanayin odar da suke tafi kuma mai ɗaukar hankali, to irin wannan yanayin suke tafiya. Hatta idza zalat ash-shamsu kharaju ila huruthihim wa ma'ayishihim, har sai kuma idan ya zamanto rana ta tafi, ma'ana rana ta faɗi kenan, sai su fito kuma shikenan su dawo su ci gaba da rayuwarsu da ayyukan hidindimunsu da nomarsu da sauran abubuwansu na yau da gobe. Wa an Salamata bin Kuhail annahu qala laysat lahum aknan. Malam ya ce ya kuma kawo magana da ya aka hakaito daga Salama bin Kuhail yake cewa laisa lahum aknanun, ba su da wani guri waɗanda suke zuwa. Aknan shine gurin da mutum zai je ya samu ya ɓuya a wannan gurin ko ya suturta kansa a wannan gurin domin ya ba wa kansa kariya daga abin da zai iya cutar da shi ko ya dame shi, kamar ruwan sama, kamar zafin rana, kamar tsananin sanyi. To su ba su da wannan. Idza tala'at ash-shamsu tala'at alaihim, idan rana ta fito tana fitowa ne a kansu. Fali ahadihim aznanun yaftarishu ihdahuma wa yalbisu al-ukhra, wai suna da kunnuwa waɗanda suke masu girman gaske. Idan rana ta fito, ɗayansu sai ya shimfiɗa kunnensa guda ɗaya, sai ya kwanta a cikinsa, sai kuma ya lulluɓa da guda ɗaya.
Sai rana ta faɗi kuma shikenan, sai kuma a tashi a buɗe kunnuwan, sai a ci gaba da rayuwa. Wannan fa duk ana hakaito maganganun da aka hakaito su ne a ƙarƙashin wannan ba tare da sanadi ko tantancewa ba. Kamar yadda kuma malam ya sake kawo mana magana wadda Ibn Jarir Tabari rahmatullahi alaihi ya kawo ta a cikin tafsirinsa, inda yake cewa lam yabnu fiha bina'an qattu, babu wani gini da suka yi a wannan ƙasa tasu ko guda ɗaya. Walam yubna alaihim fiha bina'an qattu, kanu idza tala'at ash-shamsu dakhalu asraban lahum hatta tazul ash-shamsu. Idan rana ta fito suna guduwa ne su shiga, ma'ana duk inda wani kwarmi na ƙasa yake, duk inda wani Kurfi na ƙasa yake, duk inda wani rami yake na ƙasa, to cikinsa suke shiga su je su gudu. Kai, ku ga wata ni'ima ta Allah Maɗaukakin sarki da ya mana, wallahi mu gode wa Allah. Ma'ana su ba su da gida da za su shiga su zauna, ma'ana cikin yalwa da sarari. A su inda Allah ya kaddara musu shine in rana ta fito to za su shiga su ɓuya, kai ka kamar wasu dabbobi masu shiga cikin rami a ban ƙasa suna zama. To su ma haka suke bin irin waɗannan wurare suna zama hatta ta zula shamsu, har sai rana ta kau, ma'ana rana ta faɗi. Au dakhalul bahra, ko kuma su je su shiga cikin teku. Wa zalika anna ardahum laysa fiha jabal. Kun ji magana Ibnu Jarir, ya ce saboda su ƙasar su babu duwar watsu. Kun ga duk ta rushe ma waccan maganganun masu cewa kogo, to su babu ma dutse, to ba sai da dutse za a samu kogo ba, to babu ma dutse a nan gurin a wannan maganar. Ja'ahum jaishun marratan, malam ya ce wata rana wai wata runduna ta zo musu. Faqala lahum ahluha, sai su ma'abota wannan garin suka ce da wannan runduna da suka zo musu ko wannan ayari, la tatlu'anna alaikum ash-shamsu wa antum biha, kada ku bari rana ta fito muku kuna wannan ƙasar tamu, ma'ana ku yi sauri ku yi me, ku kauce daga nan. Qalu la nabaru hatta tatlu'a ash-shamsu, mu kuma ba za mu tafi ba har sai ranar ta fito mu ga me zai faru. Ma hadhihi al'izam, sai suke tambaya wa innan wani kasusuwa ne muke gani a nan? Qalu hadhihi jifu jayshin tala'at alaihim ash-shamsu hahuna, waɗannan ai kasusuwa ne na mushen wasu mutane da suka zo suka bari rana ta riske su a nan gurin. Me kuke ganin zai faru? Wai abin da ake cewa kafa bai na ci ban baki ba ko? Kun ga wa'azi ya tashi daga umarni, yanzu sai dai me, sallam na jadalan, ba musu, za a tashi a tafi. Famatu, ma'ana sun tsaya sun yi taurin kai har suka bari rana ta fito ta same su a nan, sai suka mutu, shine kasusuwansu a matsayin na wannan. Fa zahabu haribina fil ardi, sai suka gudu a ban ƙasa, ma'ana suka bar wannan gurin. To wannan kamar yadda na faɗa muku, wannan duk maganganu ne da malam ya hakaito mana a matsayin cewa ana ƙoƙarin a bayyana me Allah Maɗaukakin sarki yake nufi da ala qaumin lam naj'al lahum min duniha sitra. Me ake nufin da lam naj'al lahum min duniha sitra? Alhasil, duk wa'innan maganganun Allah Maɗaukakin sarki bai bayyana su ba, hadisi ingantacce na manzo sallallahu alaihi wasallama bai fassara su ba. Sai mu yadda da wani abu cewa Allah ya ce bai sanya musu wata kariya ko wata sutura tsakaninsu da rana ba. Ranar ƙuna su take yi, ranar babu shamaki na gini ne tsakaninsu da ita. Wane yanayi ne, wane yi ne, Allahu a'lam. Mu dai mun yadda da abin da nassin Alƙur'ani ya faɗa na cewa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya cewa wannan bigire da mutanen nan suke idan rana ta hudo tana zamantowa ba su da wani abu da za su ba wa kansu kariya tsakaninsu da ko dai zafin rana ko kuma ƙunar rana. Yaya wannan yanayin yake, Allah Maɗaukakin sarki shi ya bar wa kansa sani. Kazalika, Allah Maɗaukakin sarki ya ce kamar haka, wa qad ahatna bima ladayhi khubra, mun kewaye abin da yake tattare da shi na labari. Lafazin kazalika, malamai masu tafsiri sun sha bamban gurin fassara me ake nufi da kamar haka. Ma'ana kalmar kazalikan nan tana da alaƙa ne da menene a cikin waɗannan maganganu da ake yi a nan gurin? Wasu malamai suka ce kazalika tana da alaƙa ne da lafazin atba'a, thumma atba'a sababa ta can. To kazalika ma'ana sai ya zamanto cewa fa yakunu ma'ana thumma atba'a sababa hatta balagha matli'a ash-shamsi kama atba'a sababan hatta balagha maghribaha. Sai ya zamanto lafazin kazalika yana da alaƙa ne da atba'a, ya bi sababi. Kamar haka sai ya zamo kamar yadda ya bi sababi har ya je mafaɗar rana, haka dai ya bi sababi har ya je mahudar rana.
Sannan wasu malaman suka ce a'a, kazalika yana nufin kamar yadda ya isa mafaɗar rana haka dai ya isa mahudar rana. Sa'ilin da wasu suka ce a'a, kamar yadda Allah ya hukunta a kan mutanen da ya je ya samu a can inda ya je mafaɗar rana, haka Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta a kan mutanen da ya zo ya samu a nan gurin da ya zo mafudar rana. Allah ya sa bayanin ya fito. Ma'ana kazalikan nan yanzu ba wai an samar da ita ba ne ba, haka nan ana ƙoƙarin a alaƙanta mana tsakanin abin da ya faru a waccan kissar da waccan kissar. Alƙur'ani baya maimai, ba so ake ai ta maimaita abin da bayi da amfani ba. Kuma Alƙur'ani dama da masu hankali yake magana, da masu tunani, ba wanda ba sa ganewa ba. Shi sa duk inda aka sai a ce afala taqilun, ba kwa hankalta ba, afala tatafakkarun, ba kwa yi tuntuntuni ba. Da haka ana magana da ƙwaƙwalwarka ne, to ba sai an zo ana yi maka bayani kamar yaron da yake yanzu yana tasowa ana mishi A B C ai ta maimaitawa kan ya riƙe ba. A'a, tunda an gaya maka sin ɗin abin da ya faru a wancan, to kamar haka ne sin ɗin da ya faru akan waɗannan, ya bi sababi akan waɗancan, a nan ma ya bi sababi, ya isa wancan gurin, a nan ma ya isa wannan gurin. Hukuntawar da aka yi mishi akan waɗancan, nan ma hukuntawar ce aka yi musu akan wannan. Wannan shine duk ikhtilafin da malamai masu tafsiri suka yi akan wannan. Kuma na yi sha'awar in mana uslubin a wannan salon don ya taƙaice mana ma'anar magana guda ɗaya zan karanto mana. Ta ce Imamul Wahidi rahmatullahi alaihi yake cewa ikhtalafu fil mushabbih bihi wal mushari ilaihi. Sun yi saɓani, suwa kenan? Malaman tafsiri, akan wa ake nufi da kazalika, domin duk sanda aka ce kamar haka, to akwai wanda ake wasaftawa da kuma abin da ake wasafta shi da shi. Faqala az-Zajjaj: yajuzu an yakuna at-taqdir wajadaha tatlu ala qaumin kadhalika al-qabil allati kanu 'inda maghrib ash-shams. Az-Zajjaj sai ke cewa ta iya yiwuwa ana nufin ya same su yanda ranan, yanda ya samu waɗannan mutanen wanda rana take hudowa a gare su, haka dai kamar yadda wa'incan yanda ya same su wanda rana take faɗuwa a gurbinsu. Wa anna hukmahum hukma ula'ika, hukuncin waɗannan dai shine shi ma irin hukuncin waɗancan. Kun ga ya taƙaice mana maganar ko? Wa qala ghayruhu, sai ya ce wasun su ma sun ce al ma'ana, kamar ma'ana wani Zajjaj ya ce ma'anar shine kama balaga maghrib ash-shams fa kadhalika balagha matla'aha, kamar yadda ya isa mafaɗar rana haka dai gashi ya iso mahudar rana. Wa qila atba'a sababan, suka ce a sababin ne, kamar yadda ya bi sababi a can haka dai ya bi sababi a nan. Amma a ƙarshe Alwahi sai ya ce ya fi nutsuwa da maganar me Azzajjaj da ya ta rinjayar da cewa taƙadirin maganar shine hukuncin waɗancan mutanen shine hukuncin waɗannan mutanen. Ya ce li anna tashbiha bil kafi yajibu an yarja ila aqrabil mazkuri ilayhi. In an yi magana akan kaf, ana ƙoƙarin kwatantawa, alaƙanta magana, to ana ƙoƙarin alaƙanta ne da mafi kusancin zancen da ya gabata, da mafi ba zance mafi nisa ba. Kuma mafi zancen da ya fi kusa ba isar shi ba, ba bin sababi ba, menene ya fi kusa? Hukuntawar, domin shine ƙarshen zancen da aka yi, ba isar shi wancan guri ba, ba sababi ba, a'a, da ya isa menene hukunci, wanda shine ƙarshen zancen ko. Qala amma man zalama fa sawfa nu'adhibu. Dan haka wannan shi yafi ƙarshe, yafi alaka da ya zamanto shine hukuntawar da aka yi. Dan haka dai a nan gurin kazalika, kamar haka ne yanda aka hukunta akan waɗancan mutanen, haka aka hukunta akan waɗannan mutanen. Wa qad ahatna bima ladayhi khubra, mun kewaye abin da yake tattare da shi Zulqarnaini na abin da ya shafi dakarun yaƙi da yake da shi, na abin da ya shafi dukiya da ya mallaka, na abin da ya shafi kayan yaƙi da yake da shi, na abin da ya shafi sabubba da suka sa mulkinsa ya zamanto mai ƙwari mai yalwa, na abin da ya shafi ƙarfi da ya mallaka a ban ƙasa, na abin da ya shafi abin da ya ɗaukaka daularsa ya bashi nasara. Duka Allah Maɗaukakin sarki yake cewa kamar haka ne muka kewaye sani game da sha'aninsa akan komai. Kuma wanda wannan kamar tabbatarwa ce na wani keɓantaccen abu akan abin da dama gamamme ya riga da ya tabbata, domin inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama.
Sani dai Allah Maɗaukakin sarki babu abin da yake ɓuya a gare shi a ban ƙasa ko a sama. Duk abin da yake faruwa Allah ya bar wa kansa sani akan wannan. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Da haka a nan Allah Maɗaukakin sarki yana ƙara tabbatar da abu ne ta fuskar keɓantacce bayan tabbatar da gamamme da duk wani mai imani dama ya yi imani da wannan. Cewa duk waɗannan abubuwa da aka ba mu labari akan Zulƙarnain, mu an ba mu labarin takaitaccen abin da zai amfane mu ne a daidai wannan gabar, amma duk wannan girman mulki da wannan isa da wannan abubuwa babu abin da yake ya faku daga sanin Allah Maɗaukakin.
ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض، إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض، فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
الحافظ ابن كثير رحمة الله عليه يتي يقول تعالى مخبرا عن ذي القرنين، ألا مدوكاكين سركي يتي قبل تشيوا ينا بام لاباري دي غمد ذي القرنين ثم أتبع سببا أي ثم سلك طريقا من مشارق الأرض. Yanzu kuma ya gama da abin da ya faru min mashariqil ardi a wannan dai bigire na mahudar rana, an gama labarin su, sai ya ci gaba da riko da sababi da damar da Allah Maɗaukakin sarki ya basa, ma'ana aikin dai bai ƙare ba. Yanzu kuma ya ɗauki wata hanya, ya ɗauki wani bigiran kuma yanzu ya nuface shi. Hatta idza balagha bayna saddain, ay hatta idza sara, ay hatta sara ila an balagha mawdi'an bayna jabalain, ya tafi har sai da ya isa zuwa ga wani gurbi, wani guri wanda yake tsakanin duwar watsu guda biyu. As-saddain malamai suna fassara shi da cewa duwar watsu, amma ba kowane irin dutse ba ne ba yake amsa sunan assad. Idan an yi magana akan assad, ana magana ne akan dutse galibi wanda samar da shi aka yi, ba dutse wanda yake asalin dutse da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta ba. Domin 'yan adam sukan samar da wani tudu, wani yanayi da yake mai shige da dutse domin bukatuwarsu zuwa ga wannan a daidai wannan bigiran. Bari mu buga misali. Akan yi madatsa ta ruwa lokacin da ya zamanto ruwa yana bi ta wata hanya da watakila yakan zamanto yana illata wannan hanya ɗin, sai a zo a samar da wani tudu a wannan gurin, ko dai na ƙasa, ko dai na taɓo, ko na laka, ko wani abu makamancin wannan wanda yake zai zamanto ya yi tudu, ya yi shige da dutse, sai a samar da shi. To irin wannan shi suke kira asaddu, kamar ya zamanto da madatsa, an datse shi tsakanin wannan hanyar da waccan hanyar. To asaddain duwar watsu guda biyu ko madatsa guda biyu, ma'ana ya yi tafiya har ya isa zuwa ga wannan guri. Wannan kalma ta asaddu, malamai na qira'at suna karanta ta da asaddu ko asuddu, dukka guda biyu wajahin kowanne ya inganta. Kuma duk da malaman larabci wasu sukan yi ƙoƙarin su bambance ma'anar guda biyu ta cewa asaddu shine wanda mutane suka ƙirƙira, asuddu kuma wanda yake shine dutse na asali. Amma a zance mafi rinjayarwa a gurin malamai da dama, duka yana nufin dai wanda aka ƙirƙira, domin suka ce wancan wanda yake asalin wanda Allah Maɗaukakin sarki ya halitta yana da sunayensa waɗanda suke ma'arufa ne. Da haka Zulkarnain ya yi tafiya har ya isa zuwa ga wani gurbi, wani gari wanda yake a tsakanin duwar watsu guda biyu. To su kuma mutanen suna rayuwa a wannan guri. Wajada min dunihima qauma, Ya samu wasu mutane a gabansu, ma'ana a gaban waɗannan duwatsu, kamar wasafinsu ne, wasafin gurbin da suke zaune ne yanzu Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labari. Waɗanne irin mutane ne? La yakaduna yafqahuna qawla. Waɗannan mutane sun yi gab da su kasance ba sa fahimtar magana. Saura ƙiris ka sa su a cikin lissafin wanda ba sa fahimtar magana. La yakaduna. A wata ƙira'ar aka ce la yakaduna yufqihuna qawla. Sun yi gab ya zamanto da in sun yi magana ba a fahimtar me suke cewa. Can yafqahuna, nan yufqihuna. Can ba sa fahimta, nan ba sa fahimtarwa. Sai ya zamanto a nan jinsu ne watakila yake da rauni, shi sa ko fahimtar su ce take da rauni. In an musu magana ba kasafai suka fiye gane ba, watakila sai an musu dogon sharhi, an yi demonstration, an yi bayani, an yi kaza, sannan suke ganewa. Can kuma a'a, harshen su ne ko yanayin magana su ne ko yaren da za su yi amfani da shi ne su isar da saƙon ba su da shi. Wataƙila su yaren da suke amfani da shi daban, waɗanda suka zo gurin su yaren su daban. Sai ya zamanto yaren ana yin shi rabi magana rabi gwalangwalantu, da ƙyar ake gane me suke cewa. To kuma kowanne a ciki abin da dai ake so a fahimta shine akwai wata bariya, akwai wani tasgaro a tsakani wanda yake tsakanin su da mutanen da in suka je suka same su yake ɗan kawo tawaya na communication tsakanin su da mutane wanda ba a zaune suke tare da su ba. Da haka waje da min dunihima qauma la yakaduna yafqahuna qawla. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa qalu ya zal qarnain. To yanzu ya je ya same su. Kun ga an gaya mana wani wasafi na waɗannan mutane, me ya faru tsakanin shi da su? Da suka ji da ya je gurin su sai suka ce ya zal qarnain, ya kai zal qarnain. Yanzu sun gan shi, ya suka yi da shi, ya aka yi fahimtar juna, wane salo suka bi, wannan duk bayi da me ba ma buƙatar shi, baya cikin abin da la'alla zai amfanar da mu, shi sa Allah bai ba mu labari ba. Sai aka tafi zuwa abin da yake shine mai muhimmanci a cikin maganar gabaki ɗaya. Inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ard. Sun fara bashi labarin yanzu matsala da take damun su. Ga wani ya zo da suke ganin za su samu ɗauki akan yanayin da suke ciki, wani abu da ya dame su. A'a, to ai ko ku ne yanzu aka ce ga wani mai mulki ya zo garinku, wani mai isa, wani mai dama, ai dama haka ne ko? Sai fara tattara complaints. Da an tashi an ce akwai mai magana zai fara, ranka ya daɗe, mu dai muna fama da matsalar ruwa a garin nan, ranka ya daɗe wuta, ko ba haka ake yi ba? To su ga matsalar su yanzu za su yi raising ɗinta a gurinsa. Inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ard. Ya'juja wa ma'juj mufsiduna fil ard, masu ɓarna ne, maɓarnata ne a ban ƙasa. Yanzu sun fara da wasafin mutanen da suke so su kawo kukansu zuwa a gare shi. Wannan suna na Ya'juj wa Ma'juj ana karanta shi da hamza, ana kuma karanta shi babu hamza. Duka akwai fuska na riwaya ko na qira'at na alqur'ani da ake karanta shi haka. Akwai Yajuj wa Majuj, akwai Ya'juj wa Ma'juj. Shi sa mu a Hausa za ku ji dama Yajuj wa Majuj muke cewa, ko ba ma cewa Ya'juj wa Majuj. Kun san shi ba wuce akwai neman sauƙi, duk kalmar da za ta ba harshen shi wahala sai ya sassabe ta, ba sassabe mai ba ma sassabewa yake yi. To in mun ce Yajuj wa Majuj, karki ce oh Hausawa ba su iya faɗa ba ne ba. A'a, akwai wajahin da ake karanta shi da Ya'juj wa Ma'juj da kuma Yajuju wa Majuju. Ƙabila ce, sunan ƙabila ne a haka ɗin. To su ne mutane ne da suke fitowa, ko kuma halitta ce, mu bar shi a matsayin halitta kafin mu ji. Yufsiduna fil ard, maɓarnata ne a ban ƙasa. Suna fitowa suna yin ɓarna a gare su. Su masu malaman tafsirin suka ce a'a, ba su yi musu ɓarnar ba, tsoron ɓarnar tasu ta riske su suke yi, shine suke neman rigakafi. Kun ga in sun musu magani suke nema, in kuma ba su yi musu ba rigakafi suke nema game da abin da ya shafi Ya'juj wa Ma'juj din. Yanzu shi sa suke kawo mishi kukan shi, kukansu a matsayin shi ne mai mulki da suke ganin za su samu mafita a kan shi, a gurin shi. Hadisi ya inganta wanda Imam Bukhari da Imam Muslim rahmatullahi alaihi ma suka fitar a cikin littafansu daga sahabin manzo sallallahu alaihi wasallama Sa'id ibn Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, inda yake cewa Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, ya Adam, ya Adamu, wani Adam kenan? Babanmu Adam alaihi salatu wassalam. Fa yaqulu labbaika wa sa'daik, na amsa kiranka, ina neman taimakonka ƙari akan taimakon da kai min ya Allah. Wal khairu fi yadayk, ya Allah alkhairi yana hannunka, ma'ana alkhairi yana gurinka tattare ga baki ɗaya. Fa yaqulu akhrij ba'than nari, cire kasan wuta. Qala wa ma ba'thun nari, ya Allah suwaye kasan wuta? Ma'ana kamar an ce cire kasan wuta a cikin halittar ɗan adam, ‘ya'yanka baki ɗaya. Sai ce ya Allah suwaye kasan wuta? Qala min kulli 1999, cikin duk mutum 1000, 999 ‘yan wuta ne. Fa'indahu yashibu saghir, Allah Maɗaukakin sarki ya ce a daidai wannan lokaci yashibu saghir, yaro ƙarami zai yi furfura. Wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, duk wata mai ciki, duk wata mai juna biyu za ta haife abin da yake cikinta. Wa tara nasa sukara wa ma hum bisukara, zaka ga mutane suna maye alhalin kuma ba abin maye suka sha ba, tsananin tashin hankali ne. Walakin na azaballahi shadid, sai dai azabar Allah Maɗaukakin sarki ne da tashin hankali da raɗaɗin wannan rana da wannan lokaci. Qalu ya Rasulullah, sai sahabbai suka ce ya manzan Allah, wa ayyuna zalikal wahid, waye zai samu wannan ɗayan a cikin, waye zai kasance wannan ɗayan? Yanzu tsakaninku da Allah, da abin da aka ce 1000 ko 10 aka ce, kai wallahi ko 100 aka ce, dole ka fara taraddudin ya zan yi kasance a cikin wannan 100n da aka ce a cikin 1000 za ta fita, domin duk 900n ta fi rinjaye akan wannan 100 ɗin, to bare ɗaya da 999. Qala abshiru, sai fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama ya ce ina muku albishir, fa inna minkum rajulan, mutum ɗaya a cikinku, wa min ya'juja wa ma'juja alfa, daidai yake ko yana tare, yana fuskanta ko yana tunkarar adadin mutum 1000 na ya'juja wa ma'juj. Thumma qala, sai ya sake cewa wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina yake hannunsa, inni arju an takuna rubu'a ahli aljanna, ina fata ina kwaɗayi ku zamanto 1/4 na 'yan aljanna. Fakabbarna, sai sahabbai suka ce albara. Faqala arju an takunu thulutha ahli aljanna, ina fata ku zamo 1/3 'yan aljanna. Fakabbarna, sai sahabbai suka yi kabbara. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce arju an takunu nisfa ahli aljanna, ina fata ku zamanto rabin 'yan aljanna. Fakabbarna, sai suka yi kabbara. Faqala ma antum fil nasi illa kash'arati sauda fi jildi thawrin abyad. Ina ƙara mana son manzon Allah. Manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ma antum fil nasi, kwatankwacin ku ga sauran mutane, illa ka sha'arati sauda, ma'ana an kwatanta ku da ragowar mutane ba ku fice ku zamanto kamar gashi, silin gashi baki ba, fi jildi saurin abyad, a jikin bijimin sa wanda yake fari, au ka sha'aratin bayda, ko kuma kamar farin gashi, silin gashi guda ɗaya, fi jildi thaurin aswad, a jikin fatar bijimin sa wanda yake baƙiƙirin. Ma'ana manzo sallallahu alaihi wasallam yana ƙoƙarin ya kwatanta ma sahabbansa yawan mu al'ummarsa da kuma yawan sauran al'ummu baki ɗaya. Ki kwatanta bijimin sa baƙiƙirin gashi, silin gashi ɗaya ne kwalfari a jikinsa. Ina jin wannan gashin ma ba a nuna miki ba idan ki ba zai gan shi ba. Ko kuma ya zamanto baƙi ne ga silin gashi guda ɗaya fari. To kamar haka ne kwatankwacin al'ummar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama da sauran al'ummu baki ɗaya. Wannan ya nuna kamar wani aminci ne manzo sallallahu alaihi wasallama ya ba ma wasu sahabbai da mu al'ummarsa baki ɗaya.
Na cewa wannan tsoratarwa na cewa a cikin mutum 1000 ɗaya ne na aljanna, ragowar duk 'yan wuta ne, to ku kwantar da hankalinku. Wannan ɗaya ɗin kar ta tsorata ku da yawa ta wata fuska, amma kuma ta wata fuska ta ba ku zaburarwa da za ku miƙe ku yi aiki na ƙwarai. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu a cikinsu. Sa'ilin da wasu malaman suka ce a'a, ba wai yana nufin al'ummarsa kaɗai ba, a'a, yana nufin al'umma ɗin gabaki ɗaya in aka kwatanta ta kuma da Yajuju wa Majuju ɗin gabaki ɗaya. Ma'ana dukkanin jinsin 'yan adam a nan gefen, sannan kuma Yajuju wa Majuju a nan gefen. To wannan hadisin malamai na tafsiri suna kashi a ƙarƙashin wannan aya ɗin domin su kafa hujja da cewa Yajuju wa Majuju jinsi ne na 'yan adam, domin gashi Allah Maɗaukakin sarki ya yi mawa Adam alaihi salatu wassalam magana a kan su lokacin da yake magana a kan cewa a cire jinsin adadin 'yan wuta ko a cire kasan 'yan wuta, sai aka kawo labarin su. Wannan ya nuna su ma jinsin sane, shi sa aka shigar da su a cikin lissafi. Kuma sai dai su suna da wani wasafi ko wani yanayi na daban wanda yake ya bambanta su da sauran 'yan adam ɗin da suke rayuwa a nan, wanda shine yufsiduna fil ardi, su maɓartata ne a ban ƙasa, wanda wannan ɓarna ɗin malamai suka ce ɓarna ce wadda take ƙunshe da kisa, ɓarna ce wadda take ƙunshe da ƙwace, ɓarna ce wadda take ƙunshe da ɓarnatar da duk wani abu wanda yake na ban ƙasa mai amfani. To su fa ba su da aiki sai ƙoƙarin ɓarnatar da wannan abin, duk inda suka samu guri kawai lalata shi suke yi. Haka shi yasa sai waɗannan bayan Allah suka nemi Zulƙarnain da ya kawo musu ɗauki akan Ya'juj wa Ma'juj, saboda ko dai dan suna tsoron ɓarnar su ta riske su, ko kuma sun riga sun fara yi musu ɓarnar, ya taimaka musu domin su samu magani akan wannan ɓarnar. Fahal naj'alu laka kharja, sai suke cewa shin ko ba za mu sanya maka wata jinga ba, ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, domin ka samar mana tsakaninmu mu da su, ka samar mana wani shamaki a tsakaninmu, ka samar mana wata iyaka, wata togaciya yadda ɓarnarsu za ta zamanto ba za ta dinga samun mu ba. Wannan kalma ta kharja, fa hal naj'alu laka kharja, tana da fuskoki guda biyu da malamai na qira'at suke karanta ta. Akwai wanda suke karanta ta da fa hal naj'alu laka kharja, akwai fuskar da ake karanta ta da fa hal naj'alu laka kharaja. In an ɗauki ma'anar fa hal naj'alu laka kharja, to ana magana akan kuɗi wanda yake mutum zai yi maka hidima, ka ɗauki wannan kuɗi ka basa a matsayin na hidimar da yi maka, kamar jinga, kamar haya. In ce zo ki share min wannan gurin, zan biya ki kaza, ki yi min wannan aikin, ɗauki kuɗi in baki, shine kharj. Amma aka ce kharaj, to shi kuma wannan ba ma'anar su ɗaya ba. Kharaj yana ɗaukan wani kuɗi ne wanda yake ana ɗaukarsa ana fidda shi daga ban ƙasa, abin daga ƙasar da ake rayuwa a cikinta, ta fuskar abin da aka samu na amfani daga wannan ƙasa, ko dai wanda aka amfana da shi na shuka, ko kuma wanda aka samu na amfani na kasuwancin mutanen da suke rayuwa a wannan bigire suka samu, wanda a ƙarshe na shekara za a tattara a fitar da wani percentage a ba ma wa waɗanda suke da haƙƙi ko waɗanda suke da iko da wannan guri a basu, shine ake ce mishi haraji, wanda ake karɓansa duk shekara. Shine mu a Hausa ake fassara shi da sunan haraji. Don aka ɗauke shi da fahal na ja'alu laka kharja, suna nufin jinga, ya yi musu hidimar yanzu ta gina musu iyaka tsakaninsu da Yajuju wa Majuju, su biya shi ya tafi kamar ya musu hidima. Ko kuma a'a, ya yi musu hidimar yanzu sai ya zamanto kamar sun farlanta wa kansu alfarman wannan hidima da ya musu, to duk shekara za su dinga bashi wani abu na haraji yana turowa ko suna zuwa suna kai mishi saboda tsadar wannan hidima da ya musu. Da haka kowanne yana da ma'anar da zai bayar. Fa hal naj'alu laka kharja, shin za mu baka ko dai jinga ko kuma haraji da za mu dinga biya daga dukiyarmu, ala an taj'ala bainana, domin ka sanya tsakaninmu da su wannan Yajuju wa Majuju, Bainana wa bainahum sadda, ya zamanto ka sanya wani shamaki, wata katanga, wata iyaka tsakaninmu da su, wadda za ta zamanto ta ba mu kariya akan cutar wadda suke yi mana, akan barnar da ko kuma barnar da tasu da za ta iya zuwa ta same mu. Na'am malama.
قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا.
Allah ya saka da alkhairi. Qala ma makkanni fihi rabbi khair. To yanzu sun shigar mishi da buƙatar su. Amsar da ya ba su shine ma makkanni fihi rabbi khair, dama da falala da iko da Ubangiji na ya bani shine alkhairi na. Ma'ana abin da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ni da shi shine abu mafi alkhairi, ba wannan kuɗi ko wannan biya da za ku yi min ba. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ni da ilimi, Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ni da mulki, Allah Maɗaukakin sarki ya bani iko, Allah ya bani dukiya, ya fi min alkhairi akan wannan abin da yanzu za ku zo ku ɗauka ku bani a matsayin jinga ko biya da za ku min domin in muku wannan hidima. Kun ga ya ba su wani aminci da za su samu wata nutsuwa. Lokacin da mutum ya zo mai rauni yana neman wata hidima a gurinka, yana ganin ya tattaro mafi tsadan abin da yake da shi domin ya sallama shi zuwa gare ka saboda ka ba shi aminci akan wata matsala da ya sa a gaba. Abin farko da za ka fara yi mishi shine ka sassabe mishi nauyin wannan abin da yake a cikin zuciyar shi, domin ya ba da abu ne mai tsada. To shi sa sai ya fara ba su aminci da cewa wannan abun ba wani abu ba ne ba. Kamar yadda in aka zo ana neman abu a gurinki, ina son a yi kaza a yi kaza, sai ki ce a ba komai ba ne ba wannan, ba wani abu, ba matsala. Da kin faɗi wannan, mai buƙata zai ji me ya samu sauƙi a cikin zuciyar shi na nauyin wannan abun, ko da ko bai samu abin da yake so 100% ba. Da haka sai ya ce ma makkanni fihi rabbi khair. A wata fuskar qira'ar ma makkanani rabbi fihi khair, wanda duka qira'at ne sahiha mutawatira. Abinda Ubangiji na ya bani na dama na iko ya fi alkhairi a gare ni, don haka bani buƙatar wani abu da za ku ɗauka ku bani. Wanda wannan shine halin mutane masu karamci. Mutane masu karamci har kullum suna ganin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ya fi alkhairi a gare su sama da abin da wani zai ɗauka ya ba su. فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم. Abinda Ubangiji na ya bani ya fi alkhairi akan abin da ku aka baku. Wadatar zuci, jin cewa kai Allah ya maka komai, baka kwaɗayi, baka zubar da ruwan fuskarka akan abin da yake gurin wani, kana ganin cewa sai ka kaskantar da kanka. Fa'a'inuni bi quwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma. Yanzu dai abin da nake so daga gare ku, a'inuni bi quwwa, ku zo mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfi, ku zo ku taimake ni da manpower, ku kawo min zaratan mazaje, ku kawo min leburori wanda za su taimaka min, aj'al bainakum wa bainahum radma, domin in zo mu gina wannan shamaki ɗin tsakaninku da su waɗannan mutane ɗin. Yanzu ni ba magana nake yi ta abin da za ku biya ni ba, a'a, magana nake yi ta hannun aiki da za su zo mu zo mu yi wannan aiki a tare da su. Atuni zubar alhadid, ku kawo min ɓararragi na ƙarafa, ku kawo min mulamulai na ƙarafa, ku kawo min ɓangarori na ƙarafa wanda za mu yi wannan aiki da shi. Ma'ana kun ga in za a yi gini ba ana zuwa a kawo bulo da za a yi fara gini da shi ba, to su ba maganar bulo ake yi ba, ana cewa ginin bulo da bulo ko, to sunan ginin ƙarfe da ƙarfe ake yi. Ko san ko katangar da za a yi ba ta wasa ba ce ba.
Haka shi yasa ya fara gaya musu domin su san aikin ba na wasa ba ne. Kar ku ɗauka dan aikin kyauta za a muku mai kyau ba, za a yi ha'inci a ciki. Bari ma a amintar da ku, ku za ku kawo kayan aikin da kanku, ku je ku kawo ƙarafa da su za mu kafa tubalin wannan gini ɗin. Domin jin ya ginin zai kasance, me zai faru bayan nan, shine abin da insha Allahu ta'ala za mu tashi a kansa gobe bi idnillahi ta'ala, idan Allah Maɗaukakin sarki ya ara mana rai da lafiya. Abin da muka faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu yi tarayya a lada, ya sa mu amfana da ni da ku baki ɗaya a cikinsa. Wanda kuma na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mun ya kuma nusar da mu wannan kuskure watawa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.